Ki jawo mana hannu. Eh, kai da hatare. Garabar rajo.
Allah na ƙwace da magana haƙuri shi kawai. Wanda ban tare ni ma ɓoye mutum na kowane yanzu, kowane yanzu ba ya da
Shagon Kosila yake nan.
Wanda ban
Daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako yake shiryawa domin wato Autan Ebbe kenan, ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu yake shiryawa domin fuskantar wato Shagon Kosilaye daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako. Kallon mu da sauraron mu a ko'ina faɗin Najeriya da duk duniya baki ɗaya. To, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a nan Giginya Memorial Stadium. Shahararren gidan damben da ake fafata damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Ahmad Aliyu Sokoto FCNA. A nan tsakiyar birnin Sokoto, inda za a fafata zagaye na biyu tsakanin Autan Ebiyat daga ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu mai sanye da ɗoruwar baza, sai kuma Shagon Kosilaye mai jabbaza wanda yake daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako. Kowa na irin addu'o'in da ya iya, wasu suna surkulle. Alƙalin wasa ya jawo su tsakiya domin ya faɗa musu dokoki, ya tunatar da su dokokin wasa. Ya faɗa musu, ya haɗa kansu, ya ce wasa ne ba faɗa ba ne. Shagon Kosila yake nan ya aza hannun shi gaban Autan Ebet. Alƙalin wasa kenan ke ta gaya musu ƙa'idodi na wasa a daidai wannan lokaci, inda ya jawo su ya mai da su tsakiyar hili, ya raba su, ya ce a fara. Ga damben nan da ya yi an buɗa. Shagon Kosilaye mai hula da kai da jabbaza daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako, sai kuma Autan Ebet mai ɗoruwar baza wanda yake daga ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu. Ga damben nan sun kwanta. Damben dai babu wanda ya taɓa bugun wani, babu wanda ya taɓa yi da wani, ba sa dambe tsakaninsu, amma irin yanayi na damben gasa yau ya haɗa su. Ga damben nan dai, Shagon Kosilaye, Autan Ebet. Ga damben nan dai, Autan Ebe ya tada ƙari ne sama, Shagon Kosilaye yana zagaye-zagaye, ya ga ko ina zai iya shiga ya buga. An sake an kwanta. Ga damben nan dai, gaba ɗaya hili ya shiru, an kana tare. Shagon Kosilaye ya yadda hulatai, an ta kai da tare. Garabar rajo ho! Shagon Kosilaye ya kashe Autan Ebiyat. Ƙaramar hukumar mulkin Wamako ta hidda Sakkwato ta Arewa daidai wannan lokaci. Autan Ebiyat ne mamaki, yana mamakin wannan lamari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dambe ya ɓaci, dambe bai daɗe ba.
Kai jama'a, Shagon Kosila yana buga.
Wato 'yan kallon ɓangaren arewa ne suke ta ihun kasancewar wato sun haɗe wuri guda da su da na arewa. To ana iya cewa ba arewa ya buge ba gurmaɗe, amma ga gaskiya abun Bakude ne yayin da ya fito, amma tsaune ɗan Sokoto ne.
Bakude ne. Gaskiya.
Ga yana ana zagayawa da shi, ga yana an jawo shi.
Wato Aminu.
kenan. Na'am.
Ana taka damben. Sai da an ka gama zagaye-zagaye.
An yi an daɗe ana zagaye-zagaye.
Ana ta zagaye-zagaye.
An ka kai daho, an kowa ya dahi wani.
Kowa ya dahi wani.
An ka taso, kowa ya ji kowa, sai ya cire hula ta ya yasuwa.
Sai ya cire hula ya suwa.
Ma'ana ya shirya mai yaƙi.
Ana buga ya ta.
Ana yin kurowa.
Ya kai ya dawo.
Da ya sarai.
Sai ya dawo da mangare.
Ya dawo da mangare, sai ya bashi ko zaune.
Sai ga Auta Ebe na ta kuce.
Ga wuce baki ne ya samai.
Ya same ka baki.
Eh, ga wuce baki ne.
Shagon Kosilaye nan dai. To shi ne bakude na biyu wanda ya hito a wannan wasa bayan Shagon Baran Isa Kasa daga ƙaramar hukumar mulkin Raba, wanda jiya ya riga ya hito. To 'yan kallo ne dai, kowa ke ta irin nashi abin da ya iya. Kai jama'a, wannan ita ce wasan dambe.
Ita ce wasan dambe.
Dambe kenan.
Zagayen farko.
Eh. A'a, 'yan Sokoto South ne, wai a maidan musu kuɗin su. Wai ƙara za ku yi a ba kuɗin ku. Subhanallah.
Baba Ali ya wuni ɗane Amaru. Za mu zo Kubba da mota.
Ba in ja.
Za mu zo Kubba da mota mu yi rali.
Ai ka sa kura ubanka.
Allah mu rala.
Tsakanin ka Allah za ka sa fari ka bani kura ubanka.
Za mu kawo mota a yi rali da
To, madalla. To, 'yan kallo kenan, kowa ke ta abin nan. Wai cikin nishadi na ake.
Wasila ya sa na kana da sakara ɗaya na yabo da wani musayyaba shugaban shawara.
Gami ya sa mai gami, sai ka daga muryarka.
Wallahi ya samu ya buga yawa da kasan America ta mace daga sake da Hiroshima.
Wai kaji MC ya ce yadda Rasha ta wa Ukraine, haka an kai ma ta ebe. To madalla, madalla, madalla.
Ya ce ja da mu zai yi, to zai kunya wa.
To madalla, ni ma na koma da nan ne. To madalla, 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 wasa ta yi daidai ko?
Ko silaye ɗan dambe wanda mun kai da shi kuma ɗan dambe wanda aka da gwani. Sannan mun yarda da haka da Kosilaye. Wanda za a kara mu in dai gurin madana. To Kosilaye a shirye yake.
Ya isha kowa wallahi. To shikenan. Yanzu gaddama ta ƙare. To madalla.
Dan haka sun san wanda aka Kosilaye.
To madalla, to madalla.
Shi garkocin da ya san wanda aka Kosilaye, balantana ƙananan.
To muna godiya. Garan bina an shiga tsakanin Autan Bahagon Balangada mai bakin wando na ɓangaren Jamus, sai Bahagon Mai Takwasara mai wandon sojoji, Bahago na ɓangaren Gurma. Daga dambe na dai garabara, kowa ke sara garabara dai, garabara dai, ga dambe nan dai, garabara dai, kowa saki jawa mana hannu. Eh, ho, ho. Bahagon Mai Takwasara ya kashe Autan Balangada. An yi mugun dambe fa.
Kallon su. Ƙwarai.